Guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon Allah zan nuna muku yadda za ku yi extracting ɗin file ko kuma ku sa wa file password, ya zamana a ce dole sai da kun ba da password ɗin za a yi shiga wajen, dole dai sai an yi contacting da ku wajen da duk da za ka haɗa files ɗinka ka sa mishi password ko kuma kai arranging ɗin shi ka haɗe shi waje ɗaya in suna da yawa, da duk yadda za a yi kai abubuwan nan. Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu nuna muku. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Ok, mun gode. Abu na farko da za ka yi, za ka fara shiga cikin za ka fara shiga Play Store. Zan ajiye muku link ɗin wannan app ɗin a ƙasan bidiyon nan, sunanta The Chiba, ga ta nan, sai ka shiga cikinta. Ok, kana shiga cikinta za ka nemo inda folder ka take ta abubuwan naka. Ok, ni ga shi nan na ware wasu file, ga su nan, ga su nan. Wannan kun ga files files ne, ga su nan. To bari na yi haka alamar copy, sai na, ok, bari na dawo farko, bari na shiga, bari na dawo farko ku ga abin da na yi. Sai na shiga download, kun gan su a nan, sai ku danna alamar wannan ƴan abubuwan guda uku, sai ku danna. Za ku iya copy guda ɗaya haka alal misali, sai ku danna copy ko cutting ko delete. Ok, bari na danna alamar copy tunda suna da yawa, sai kai select all, sai ka ciccire wa'inda za ka cire kamar yadda kuke gani. Tana da daɗin aiki, za ka iya maida ita file manager ɗinka ko ma me kake so, saboda wannan abun tana da kyau. Sai ka danna alamar cutting, sai na fito cikin device memory, sai na yi create. Za ka iya creating ɗin new folder, creating ɗin new folder, sai in sa mata, bari in sa mata Arewa. Ok, sai na yi pasting ɗin shi a nan. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga na ɗauko su daga can na kawo su nan. To abin da za ka yi a nan, sai ka yi selecting another one, sai ka yi select all. Kaga ka yi selecting ɗin su all, kun ga wannan iya files files ɗin ne. To sai ka danna alamar wajen nan guda, sai ka danna alamar wannan wajen nan guda uku, sai ka danna alamar create ɗin nan. To in ka danna alamar create, za ka danna gashi nan alamar new folder ko kuma new archive ɗin, sai ka danna alamar wannan. To gashi nan a nan za ka bashi suna dot seven z seven wannan z ɗin nan, ko kuma ga su nan dot zip dot waye dot trbz dot, ga su nan duk dai wanda za ka yi wannan. In dot z ɗin nan ne, sai ga 7 z ɗin nan, sai ka bar shi a haka. To gashi nan, sai ka yi arranging ɗin, sannan sai ka sa, za ka iya haɗa mishi irin ka sa suna ko kuma ka bar shi haka. Sannan nan za ka yi deleting ɗin all files ɗin, za ka yi deleting ɗinsu bacin sun ka gama abun. Sannan nan kuma za ka zo ka sa password. Bacin ka sa password, ya zamana dole wannan abun ba zai taɓa buɗewa ba sai da password ɗinka. Ok, bari na gwada sa mishi password 123456. Ok, kun ga na sa password, sai in danna alamar ok. Ok, ga su nan, duk na yi selecting ɗinsu, sai in danna ok. Ka danna alamar good ɗin nan. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu gaba ɗaya na yi archive ɗinsu, sun koma cikin nan. To abin da za ka yi yanzu, sai ka danna alamar view, za ka iya view. Kun ga sun zama lock, sun yi locking, ba file ɗin da zai buɗu ba tare da na sa password ɗina ba, wannan password ɗin da na sa. To bari in danna password ɗin 1234, sai in danna ok. Kun ga file ɗin ya buɗe. Ok, ya ce min invalid password. Ok, bari na gwada extracting nashi. Sai ka sa 1234, shi na sa. A'a, ko dai na manta password ɗin da na sa, 12345. Oh my God, ko yanzu har na manta password ɗin? Shit. Kaga in dai ka manta password kamar yadda kuke gani, to kawai ka yi missing ɗin abubuwan ne duka. Ok, gaskiya na manta password ɗin nan, I think, amma bari na koma na ƙara ɗauko script ɗin, sai na ƙara haɗawa tunda ba wani abun wa kai ai kuma duk na ɗebe su ta nan. Ok, bari na ƙara extracting nashi. Bari in nemo shi. Ok, bari in tsaida bidiyon. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu na tuna password ɗin nawa na sa.
Ok, sai inda na tsaya, dama na ɗan manta password ɗina da na sa, ashe na trying ɗin 1234, ashe 123456 na sa. Ya zamana ka riƙe password ɗinka, duk files ɗin da ka sa, idan ka manta password ɗin ka yi missing ɗin shi, ka yi missing ɗin komai da komai. Ok, yanzu abin da zan sa, na sa password na 123456, sai na danna extract. Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu files ɗina sun dawo, komai da komai ya dawo. Kamar yadda yanzu zan iya goge su, kuma yanzu ga su nan na yi arranging ɗinsu, kuma za ka ga MB su ma suna raguwa. Duk wani wanda zaka tura mishi a tura mishi nan, in ka zo nan sai ka maida su waje ɗaya, sai ka tura wa mutum ko wane ne zaka tura mishi. Ok, wannan shine wannan. Sannan sai kuma yadda za ka yi extracting ɗin files ɗin. Already dama na ɗan yi extracting. To shine kamar alal misali yanzu ka yi downloading ɗin haka app haka, to za ka yi extracting ɗin shi, to sai ka danna alamar kan file ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan zaka danna extract archive name ɗin nan, zai fito maka da sunan shi, ko kuma ka danna alamar extract ɗin nan. In ka taɓa alamar extract, ok, gashi nan zaka danna alamar view. Bari ku ga alamar view, zaka yi view ɗin abin da ke cikin shi. Kun ga abubuwan da ke cikin shi before ma ka yi extracting ɗin shi. In kana so to, in baka so sai ka wannan ɗin shi. Sannan abu na gaba shine yadda sai ka danna alamar ƙara taɓa kanshi, shine zaka danna alamar extract ɗin nan, zaka yi extracting ɗin shi a wajen nan, zai buɗe maka. Sannan nan extract to archive name ɗin nan shine gaba ɗaya zai buɗe maka iya sunan shi da ya fita. Bari na muku example, bari na copy ɗin shi saboda nan akwai files files da yawa. Bari na shiga cikin na Arewa. Ok, inda na yi abun nan ɗazu, to bari na goge wa'innan. Ok, bari na yi creating ɗin new folder, sai na ajiye shi a nan. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine. To bari na danna extract here ɗin nan ku gani. Kun ga ya buɗe min shi a wajen, komai da komai ya buɗe. To bari na yi deleting ɗinsu ku gani. Ok, sannan bari in ƙara danna alamar extract to archive name ɗin nan. Kun ga ya fito min da sunan shi, the same name, the same komai da komai ya fito min, kun gani? To shine, a madadin ya buɗe haka, ya fito min da sunan shi, sai ka shiga sai ka yi aiki da shi. Ok, bari na goge shi. Sannan sai ka danna alamar extract, wannan alamar extract ɗin nan haka alal misali, to sai ka fito nan alamar zaka je ka ajiye shi a wani folder. Kamar yanzu kana so ka kai shi cikin document, zaka iya kai shi cikin document haka, sai ka danna alamar extract, sai ka ajiye shi a wajen haka, a nan wajen. Kun ga ya fito a nan wajen, sai ka yi aiki da shi. Ok, bari na goge shi. Ok, to wannan shine yadda ake extracting ɗin kowane irin files, kowane irin files ne da za ka yi extracting ɗin shi. Wannan abar ZArchiver tana da abubuwa da yawa gaskiya, to amma za mu yi muku bidiyo maybe kusan ya zamana guda uku ko huɗu haka alal misali, yadda dai ta kasance. Yanzu dai ga bidiyon na wannan za mu ajiye muku shara ɗaya ne. To shine ga mun nuna muku yadda za ku sa password, ku sa abu password, da kuma yadda za a yi ku arranging ɗinsu to archive ɗin nan. Ok, to shine yanzu wannan ɗan ƙaramin abu da take a taƙaice. Tana da abubuwa da yawa, za mu kawo muku wasu abubuwan. Za ka iya maida ita files ɗinka, ka shiga in za ka yi copy ɗin abu ta nan, ka kai shi cikin SD card ɗinka, za ka iya dannawa sai ya kai shi ko files ko duk inda kake so. Ok, shine wannan taƙaice game da ZArchiver. Ok, mun gode, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi. Ku taimaka ku mana subscribe domin samun update.